Asalin dai abin da ya fara sa muka fara samun matsala ni da shi. Muna dai samun matsala da shi ne a gurin kwanciya.
Soyayya daɗi, a duk lokacin da kaga masoya suna soyawansu abin ban sha'awa, kaman ba za su rabu da juna ba. To amma fa daga zaran an yi aure sai kaga an fara samun saɓani. Shin masoyan suna mantawa ne da soyayyan da suka zabga a waje? Amma idan aka yi aure, maimakon a nuna soyayya da ƙauna, to amma sai ga an fara samun saɓani, ko kaga mata tana zargin mijinta yana nakaɗa mata duka, ko kuma miji yana zargin cewa mata tana neman hallaka shi da dai sauransu. Hakan ya faru ga wata ita ma fa da ta ce fa a yanzu har ya kai da cewa fa rabuwa ya haɗa su da mijinta, da kuma zargi da take ma wannan mijin nata. Mun samu zantawa ga ita, ga ma irin jawaban da ta muna.
Matsalar da nake fuskanta shine mijina dai mun samu matsala da shi. Da muka samu matsala da shi kuma ya kira ni ya gaya min ya sake ni, har ya kira babana ranar jajibari, ya kira babana da sassafe ya gaya mai ya sake ni, yanzu kuma an buƙaci takarda ya hana takarda, kuma gashi ya hana ni kayan ɗaki na, sadaki na kenan. Farko dai matsalar da muka fara samu ni da shi ta kan zaman ɗaki ne. Ni bana son yin zama, in muka gama aikin muka fito tsakar gida muka gama aikin mu, ni zan koma ɗaki ne in je in zamana, ba zan fito waje ba. Shi kuma baya son zaman ɗaki, ya fi so in fito waje mu zauna duk maganganun da za a yi tare da ni saboda mu haɗa kanmu, haka ya ce yake so. Ni kuma na nuna gaskiya ba haka nake so. To tun daga
Na fahimce ki, gidan da ya kai ki gida ne na taro haka?
Eh, akwai ƙannen shi, suna da dukan suna da matansu su uku, sai akwai kuma uwar gidana ita kaɗai, ita kuma sai shi, kuma duka tare ake haɗa abinci ana yi da komai dai tare ake yi, har wanke wanke duka tare ake yi.
Lokacin da ya nuna miki ba da ya nuna miki yana so ki riƙa fitowa ba kya fitowa, to daga nan sai aka yi yaya?
Da ya nuna min baya so shine sai ya kira maman shi ya gaya mata halin da ake ciki. Sai ta min faɗa, sai na dinga kuma in fito kaɗan in koma, in fito ba zan je wani daɗe sosai ba, ana cikin fira in na ga za a sako firan mutane da sauransu irin dai firan cikin gida, sai in koma. Shi kuma ya nuna min wa'innan abubuwan baya so, kuma ya sa ni ina zuwa gona. Na ce ba zan je gona ba, ya ce idan dai ba zan je gona ba sai dai in a bar min girki, kuma girki gabaki ɗaya na gidan ne, dan ana ɗaura tukunya lamba 12 tuwo, kuma ni ba zan iya yin tuwon ba. Zai ce in dai zaki zauna a gida sai dai ki wannan aikin, kuma ba za a baki komai ba. In kuma muka je gona da sassafe za mu shirya mu tafi gona, wani zubin ma ba mu karya ba, kuma ba za a kawo mana abinci ba. In kina da kuɗi kika ka siya, in baka da kuɗi ka bar shi. Kuma in kuka dawo gida sai wani sai su ce ba za su ɗaura girki ba, haka nan za a kwana da yunwa. In kana da kuɗi ka siya, in baka da kuɗi sai dai ka san yadda za ka yi. Ni kuma sai in tafi gidan yayata, ina da yaya a garin, in je gidan yayata mu zauna muna fira, in muka gama sai a ba mu abinci mu ci. Sai aka sako abinci dai ina cikin ɗakin ta, sai a sako da ni sai in ci, kafin nan sai in koma gidana. Sai ya nuna baya so, sai ƴan gidan suka gane ina fita in ba a yi abinci ba in je gidan su yayata. Sai ya nuna min shi ma baya so ina zuwa gidan yayata, don ina zuwa ina cewa yana bari na da yunwa ne.
Lokacin kin yi maganar cewa ya sake ki ya hana ki kwaso kaya. Kayan na ke kika siya ko nashi ne ko yaya abin ya kasance?
A'a, a lokacin da za a yi aure na, saboda da auren da haɗuwar mu da komai bai fi kwana 26 ba. To shi sai ya nuna komai zai yi gabaki ɗaya. Aka ce sadaki, sai ya ce a bari zai yi, zai ba da kayan ɗaki, zai yi kayan ɗaki a matsayin sadaki na. Shi zai yi wannan.
To bayan sakin ya shiga da kuka je kwasan kayan, me ya faru?
Da muka je kwasan kaya ya ce kar a yarda a taɓa mai kayan shi, dan tun kafin mu je ma aka kira shi aka ce za a ɗiba kayan gado da kayana dai har da na akwati, ya ce bai yarda da wannan ba. Ba abin da muka ɗauka mai, kuma muka ce to tun da ba mu ɗauka ba mu mun haƙura a ba mu takardan a haka. Ya ce ba zai bayar da takarda ba, dole sai an ƙara an kwaso mai kayan da ke cikin gidanmu. An iba lokacin biki na aka iba tara min atamfofi guda 10 aka kai gidanmu, aka ce in na haihu na yi hankali sai a dawo min da atamfofi kar in lalatar da su a banza.
Kamar me ya fi haɗa ku na faɗa da shi akan abin da ya shafi ɗan uwan shi ko ke akwai abin da kuke yawan samun saɓani da shi?
Asalin dai abin da ya fara sa muka fara samun matsala ni da shi. Na ce muna dai samun matsala da shi ne a gurin kwanciya.
To idan muka duba kamar akwai duka?
Eh, akwai. In ya ce akwai wani lokacin da zai ce kar ki je gidan yayarki.
To me yasa yake dukan ki?
Saboda ni kuma ina jin yunwa, kuma ban da kuɗi a hannuna, kuma shi bai bani kuɗin ba, kuma ban da yanda zan yi, dole sai na je gidan su yayata na ci abinci na dawo. Wannan fitan da nake yi shi ban gaya mai ba, tunda shi ma fita yake ya je ya nemi abin da zai ci. To in na dawo shine zai kama ni ya bibbige ni.
To kamar kin ce lamba 15 ake dafa na tuwo gidan. Irin kamar 12, kamar mudu nawa, misalin mudu nawa?
12. Misali a ce dai.
Abincin da yawa kenan.
Eh, yana da yawa.
To idan muka zo su iyayenki lokacin da ake cewa sun saki, akwai wani shaida da ya ke nuna cewa ya sake ki ko a baki ko wani abu? A lokacin kina ina ne ya ce ya sake ki?
Ina cikin gidanmu ne ya kira ni a waya.
A nan inda kike zama yanzu?
Eh, a cikin gidan iyayena kenan. Ya kira ni a waya ya ce shi ya gaji, ya sake ni, shi kam a zo a kwashe kayana, iyan kayana, kar a taɓa mai kayan shi. Kira ni a waya ya ce shi ya gaji, ya sake ni, shi kam a zo a kwashe kayana, iyan kayana, kar a taɓa mai kayan shi. Har da kayan akwati gabaki ɗaya yana can, da kayan da ya mun komai dai yana can gurin.
Amma lokacin da kike cewa kamar ɗazu kike bayani kamar ya ce ko bai sake ba, ba wasu maganganu marasa daɗi da ba su shiga tsakanin ku ba, kina ganin har ya ce ya fasa sakin?
A'a, eh, akwai.
To me ya faru?
Akwai wani lokacin da zai kira ni yana maganganu, ƙananan maganganu. Yana faɗa ina faɗa, to kuma shine ni dai ya dai kira kaka, ya dai ce wa iyaye kakannina da suka tambaye shi, wanda suka haɗa auren mu kenan. Ya ce musu shi bai sake ni ba, kuma har baban mu ma shaida ne, dan ya kira shi ya gaya mai ya sake ni, ma kuma ya kira ni a waya ya gaya mai ya sake ni.
Lokacin saki nawa?
Ni gaskiya ya dai ce ya sake ni, amma bai faɗi saki ba.
To yanzu ke menene buƙatuwarki da ke da iyayenki da ƴan uwanki, me kuke so a yi muku akan wannan abu?
Mu abin da muke so yanzu a mana, so muke farko dai ya bani takarda ta, ya tunda ya ce ya sake ni, ya bani takardar saki na, kuma bayan ya bani takardar saki na kuma ya bani sadaki na ko kayan ɗaki, duk abin da ya ga dama wannan ya bani, da kayan akwati na, abin da kawai nake so.
Amma in akwai wasu halayya da yake miki wanda ba kya so, idan ya gyara za ki iya komawa ɗakin ki?
Gaskiya ba zan iya zama da shi ba yanzu.
To wane dalilai ne ya sa da ba kya so ki koma ɗaki?
Sabida shi wani kalan mutum ne, kwata-kwata ma bai da fahimta.
Menene rashin, kamar menene rashin?
Mutum zai iya neman wani abu a gurinka, ka nuna mai akwai dai wani matsalan da bai dace dole sai ka bashi wannan abun ba, amma zai nuna shi kam dole sai ka bashi fa. Idan baka bashi ba za a iya samun matsala har ya kai ga duka.
Kamar sau nawa ya duke ki?
Ni kai gaskiya ba zan iya ƙirgawa ba, sabida laifi ne kawai ina yi mai zai duke ni.
Amma lokacin kin yi ƙoƙarin ki kiyaye laifukan da kike mishi domin a ce ya daina dukan ki, irin tunda ƙila ya nuna miki baya son wasu abubuwa?
Gaskiya na yi ƙoƙari sosai domin in daina yin wa'innan abubuwan, amma wani abun dole ne zai sa in yi.
Yanzu kamar tsawon wane lokaci ne kike nan a gidan?
Ba zan iya ƙirga lokacin ba, amma na daɗe a gidanmu sosai. Tun dai kafin sallah cikin azumi kenan. Dan kafin ma azumi, dan ko a gida ma na yi azumi. Asalin maganar farko dai gaskiya saboda ni ban saba zama a tsakar gida ba, tun daga nan na fara ya fara takura min. In dai na fito tsakar gida na yi abin da ya kamata, ban jin zan iya zama kuma, sai dai in shige ɗaki in yi zama na. Ko me zan yi sai dai in yi a ɗaki. Tun da ya ce kuma ba zan dinga zaman ɗaki ba sai zaman waje, tun daga wannan lokacin kuma ya fara takura min.
Irin kamar mu'amala da mata haka, akwai wannan abu?
Eh. To yana dai kawo wata budurwa gida.
To yaya aka yi kika san yana kawo budurwa, ko har kika gane ga kuma abin da ke faruwa?
To ni dai yana kawo budurwa cikin gidanmu. Yana a matsayin dai budurwar shi yake cewa, amma ni gaskiya tsakanin su dai ban san me ke faruwa tunda dai ban taɓa kama su ba.
Abin da yake magana, ɗakin ki yake kawo ta ko?
Eh, tana shigowa ɗakina.
Cikin ɗakin?
Ƙwarai.
Kina nan?
Eh, ina cikin ɗakin dan akwai, amma akwai wani lokacin da ina cikin ɗakin da ya suka shigo, ya ce in fita, yana so ya magana da ita ne. Na tashi na fita na ba su guri don su yi magana.
To lokacin irin kin nuna ɓacin ranki ko haka kika daure?
Ni gaskiya ban nuna mai ɓacin raina ba, ni dai kawai dai na yi shiru na bar magana.
Yanzu babban buƙatuwanki ina cewa kina a iya cewa kina so yanzu a baki ko sadakin ki ko kayan ɗaki da kuma takardar saki kenan?
Eh, ni abin da kawai nake so kenan. Daga an yi wannan shi kenan mun rabu.
Ƙoƙarin da muka yi don jin ta bakin mijin ya ƙi ce mana komai, amma nan gaba idan ya ɓulla Kun ji ta bakinsa.
Allah ya kyauta, ya kare, ya kuma kawo daidaito. Duk da dai cewa a rahoton an ce an yi saki, to amma dai tsakanin mata da miji lamari ne mai faɗi wanda sai an tsananta bincike. Amma mazaje dai duk inda muke ya kamata mu ji tsoron Allah, musamman batun duka. Wannan yarinya ta ce fa wannan aure ma fa ba a biya kuɗin aure ba, an yi auren ne a bashi, sannan kuma ya sake ta, a ƙarshe ya zo ya hana ta kwaso kayanta bayan wannan saki da aka yi. To da fatan dai ɓangaren wato waliyai da wakilai za a shiga wannan batu don ganin an kawo ƙarshen wannan matsala da kuma turka-turka. In dai har ya kwashe sadakinta ne ya mata kayan ɗaki, to in har ya yi sakin, to ya kamata ya je ya ba su dama su kwaso kayansu saboda ya riga ya sake su. In kuma akwai alaman za a koma a sasanta, to Ubangiji Allah ka kawo sauƙi ka kuma sasanta wannan lamari.